Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so, kashi na 43. Zan zo na ɗauke ki gobe, garin ma za mu bari gaba ɗaya. Na kai ki wani gari daban da babu wanda ya isa ya ganki. Gobe kawai ki zauna da shiri, sannan ki ajiye kunnen ki a ƙasa. Take good care of yourself, kin ji? I love you so much, autana. Kin tuna waƙan da nake miki? Ya dama Momi kai ta cikin wani irin kuka mara sauti. Gwanin ban tausayi, tana mugun kiwon Momi. Ta ce, Jin muryar ta ya sa Momi cike da so ta ce, "I said it's okay, kin ji? Don't cry, Mommy is coming tomorrow. And trust me, I'm coming da shiri na, babu abin da ya isa yi mun. So kar ki ji tsoron komai. Stop crying, wipe your precious tears. Da ki yi kuka gwara kowa na duniyan nan yayi da autana ta yi. Oya oya, goge fuskan nan tas, Mommy had been." Da sauri Rahima ta goge hawayen, tana jin kamar duk duniya ba ta da kamar Momi. Momi ta ce, "Yawwa autana, my little little Rahima, my ballerina girl, bari na miki waƙan, kin ji?" Rahima Rahimomi ta burka uban tumbuɗi, ta dinga uban ƙarni yan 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 yan. Ƙyalƙyacewa da dariya sosai Rahima ta yi, har ta manta tana cikin bayi ne. Cike da shagwaɓa ta turo baki ta ce, "Mommy, ni fa bana tumbuɗi." Da sauri Mommy ta ce, "Wai wai wai, ai ke ce tumbuɗi factory, auta. Kin san nono baya ƙosan ki, an haɗa miki da madara, ai kwaɗan jijjiga kaɗan ɓurkin ɓurko tumbuɗi." Dariya Rahma ta dinga yi kaman ba ita, a ranta tana cewa uwa daban ce, yaushe rabon da sai dariya haka? Ni kwa na ce Rahima baki san da wa kike tare ba. Mommy ne ta dakatar da ita ta hanyar cewa, "Okay, dariyan ya isa haka, je ki jiye musu waya. Wait, ina ma kika sami waya? Don wannan ba number Samir ba ne." Cike da dariya kan fuskar ta ce, "Gidansu muka zo, wayar matar ƙanin shi ne. Mommy, kin ga tsoho ne. Duk ƙannen shi sun yi aure." Da sauri Mommy ta ce, "Ba shi nake faɗa miki ba, ya ƙi auruwa ne, wacce zaka ce za ta yadda da aure mai ƙanjamau? Shi ma babanki baya bincike ne, sai sa nake so na zo na ɗauke ki mu gudu na kai ki can wani gari." A ran ta ce, "Straight to gidan karuwanci." Sannan ta ce, "Just stay put, ko ki ganni da wuri ko akasin hakan. Kar ki faɗa ma kowa da zuwa na. Oya, bye." Murmushi ta yi ta ce, "Okay, bye Mommy na, I love you sosai. Mommy na mai sona." Taɓa baki Mommy ta ce, "Bye my auta, the apple of my eye." Sannan ta katse wayar. Murmushi Rahima ta yi ranta fes kamar an mata bisharar da gidan aljanna. Sai deleting number Mommy daga wayan da call log ɗin. Buɗe kofan bayin kaɗan sai ganin babu kowa a ɗakin yasa ta fito da saurinta ta ajiye ta koma kan gadon. Ta faɗa gadon cike da murna ta kwanta. Yanda gadon yayi ƙara yasa Princess ta buɗe ido a tsorace, fashewa da kuka ta hakan yasa Rahima ta tsorata. Hannunta ta sa ta yi fitin bayan ta cike da lallashi ta ce, "Yi haƙuri na tashe ki, sorry." Ina Princess ba ma ta san haƙuri ake bata ba. Da sauri Rahima ta tashi zaune cike da tsoro yayin da yarinyar ke tsala uban kuka sai ka ce dukanta ta yi. Zamewa ɗan kwalin ta yayi ya faɗi akan katifa. A tsorace ta sa hannu ta ɗauki Princess, cikin yar siririyar murya ta ce, "Menene?" "Sorry baby, kin ji? Don't cry." Yarinyar ko kaɗan ba ma ta san ana mata magana ba, sai tattaɓa nonon Rahima take da hannu tana jan rigan tana ɗaura kanta akan saman rigan daidai nan. Rawa jikinta ya shiga yi, ta ma rasa me za ta yi ma yarinyar yanda take jan gaban riganta da hannu ɗaya tana kakkamawa. Kamar za ta kuka ta ce, "Yi haƙuri kin ji, please." Jin an buɗe ƙofa yasa ta ɗago kai a ruɗe. Samir ne ta gani yana sanye da kayan shi na ɗazu. Idanuwan shi sun ɗan yi ja alamun bacci yayi ko kuma daga bacci ya tashi. Ya shigo ɗakin yana kallon ta da Princess kamar yadda take kallon shi. Mai da ƙofan yayi ƙaraso cikin ɗaki yayi gaban gadon ya ce, "Why is she crying?" A hankali ta sauke kanta ta kalli Princess ɗin ta ce, "Ni ma ban sani ba. Yanzu ta tashi daga bacci shine take ta kuka. Kaga mamanta za ta ce ni na dake ta, kuma wallahi ban mata komai ba, amma sai ihu take yi." Murmushi ya jin maganar ta, ya ɗan duka yana kallon fuskan Princess ɗin da ke mugun ihu tana ɗaura bakinta saman rigar Rahima daidai wajen bums ɗinta, sannan tana taɓa saman rigan. Hannun shi yasa a hankali ya kama hannunta da take taɓawa. Ya ja hannun baya da sauri Rahima ta kallai shi ma ɗago kanshi ya kalli ƙwayar idonta, sannan ya kalli Princess ɗin tare da sa hannayen shi biyu ya ɗauke ta ya ɗaga ta sama ya ce, "Hi Princess, stop touching what belongs to uncle. Am I clear?" Saukar da kanta a hankali Rahima ta yi ƙasa jin abin da ya ce, ta ji wani irin kunya. Hannunta ta miƙa ta ɗauko gyalenta da ke bayanta ta yafa ta jan gaban riganta sama ɗan ya rufe mata bum. Jijjiga ta Samir yayi kafin ya ɗaga ta sama. Washe mai baki ta sai kuma ta ƙyalƙyace da dariya sosai don tana bala'in son Samir. Dariyar da ta ji Rahima ta ji tana yi yasa ta ɗago kanta ta kalle ta. Haɗa ido suka yi da Samir ɗaya da ya waigo shi ma.
Dan ya kalle ta. Dan murmushi ya ce, "In kika haihu zan ga yanda zaki yi raino. Can't wait." Ya juya zai fita, zai buɗe ƙofa kenan Nabila ta buɗe. Murmushi ta yi ta ce, "Tana ta muku ihu ko? Ya Samir, ina bayi ne?" "Oya, come here, princess." Ta miƙa ma princess hannu, da sauri ta zo, sannan ta musu sallama ta juya ta fita. Mai da ƙofan yayi ya rufe ya dawo ciki ya har ya zo wajen inda suke zaune tana fama da jan riganta sama ya rufe nata ƙirji. A hankali ya zauna kusa da ita jikin shi na gogan nata can. Da sauri ta miƙe tsaye, don haka nan ta ji ta tsani ya ma zo kusa da ita yau. Momi ta ƙara nuna mata abubuwan da ya mata. Hannunta ya kama da sauri ya riƙe ba tare da ya juyo ba ko ta yi magana. Ta shiga ƙoƙarin fuske hannunta. Ta shiga yin hakan yasa ya jawo ta baya da sauri ba tare da ya sake ta ba. Ya ɗaura ta kan ƙafafun shi ya matse ta, ganin tana ƙoƙarin fuske kanta. Ya ɗaura kanshi kan wuyarta tare da jinginar da fuskan shi kan gefen fuskarta. Murya can ƙasa ya ce, "Fushi kike da ni?" Ya magana a hankali kamar ba shi ba, shi kanshi bai san me yasa ya wani damu da yarinyar yanzu ba. Shiru Rahima tayi bata tanka shi ba. Yanda ya sata a jikin shi ya wani matse ji tayi kamar ya sa ta a ƙaya, ganin bata da ƙarfin da za ta ƙwace kanta ya sa ta haƙura da kiciniyar, ta saukar da ajiyan zuciya tare da lumshe ido. Tana ƙoƙarin hana kanta numfashi saboda mayen ƙamshin shi da ya gama mamaye mata jiki. Shiru suka yi daga shi har ita suna sauraron yadda suke sauke ajiyan zuciya. Kusan tare sosai ke kallon fuskanta, ganin ma kamar bata san yana taɓa ta ba ne ko bata son kallon shi ne oho. Murya can ƙasa kamar mai raɗa, irin muryar nan da yake ratsa zuciyar mace, ya ce, "Sorry about what Ummi na did to you. Ummi is angry with me, sai sa kika ga ta miki haka. But I promise you the sweetest mom da baki taɓa tunani ba, and I promise she will come around, just give her some time. Sorry, Bobby girl." Ya ƙara shi magana da wata irin yar gajeriyar murya mai daɗi yana kallon fuskanta, ya ɗan saki murmushi ganin kamar bata ji me ya ce ba. Ta maƙi buɗe ido yasa ya sakin mata light kiss akan wet kumatunta yana kallon yadda gashin gabanta kanta ya kwanta. Cikin wata irin shauƙin murya ya ce, "Me yasa kin iya komai? You are very smart and very intelligent, but kin kasa bambance tsakanin tsakuwa da aya. Baki san mai son ki da baki san mara son ki ba." Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma a hankali ta ce, "Mommy na ita kaɗai take sona, ta fi kowa sona a duniyan nan, kuma ai kai ne baka sona." Ta yi magana tana buɗe idanuwanta. Shiru ya dan bai san me yasa ba inda ta ce mai baya son sai ta ji he felt bad. Matse hannun shi a cikin nata sannan ya kallon nata. Mo shi ma ya limshe idanuwan shi a hankali ya ce, "We are just like a little star the someone is trying to push it today so that we can get born. Mutane da suka kasa kowa should witness how you get born. A dinga nuna miki ana cewa ku kalli ku kalla. I on the other hand come to the sky daidai ana gab da ƙarasawa da ke to the room and drag you as I muka tafi planet moon na ɓoye ki. In bani son miki zan miki." Ƙofa da aka yi Buɗe ƙofa da aka yi tare da yin sallama yasa duk suka ɗago kansu suka kalli ƙofa. Asiya ce ta shigo, inda ta gansu yasa ta juya da sauri ta ba su baya tana ƙoƙarin danne kukan da ke zuwan mata. Ta ce, "Sorry ya Samir, daman Anti Nabila ce ta ce an gama abinci, fito falo mu ci." Da sauri Rahima da ke kula da ita ta ce, "To an ji, kuma ki kulle mana ƙofan su, ki kulle ƙofan mana ƙofan mu malama." Rufe ƙofan da sauri Asiya ta yi ba tare da ta ƙara kallon su ba. Ta juya da gudu ta tafi. Dan juyawa Rahima ta yi cike da mamaki, ya kalli fuskar ta ce, "Why did you talk to Asiya like that?" Cike da tsiwa ta ce, "Ai ta fara ta ce min what this is what you get for marrying wanda bai son ki. Sannan wai Allah sa Ummi ta ce maka ka sake ni. Wallahi ɗazu dan ina kuka ne da sai na faffalla mata mari, bata san ni ba ne." Ta yi kwafa. Tsayawa Samira yana kallon ta. He so much finding adorable ganin yadda suke masifa. Murmushi ya ja hancin ta ya ce, "Ki da baki da ƙarfi ne zaki iya dukan Asiya?" Kallon shi ta yi sai kuma ta ɗauke kai ta ce, "Ta ƙara ta gani. An gaya mata ni ma son yayan nata nake, ko yau ma mu rabu ko a saman gashin idanuwana." Ganin dai yau masifa take ji yasa ya kufin face nata. Da sauri ta kalli a hankali ya ce, "Ni da ke har abada." Fuske fuskar ta ta juya ba tare da ta ce mai komai ba. Daga ta yi tada ta tsaye, shi ma ya miƙe tsaye, gyalenta ya ɗauke kan gado ya fara mata tare da lulluɓe ta ya ce, "Let me cover my territory." Ɗauke kai ta a ranta ce, "Ɗan iska babba da shi mayan Nan kamar wani jariri. Hannunta ya riƙe ya ce, "Let go." Fita suka yi daga ɗakin suka yi falo inda all his siblings ke zaune suna cin abinci. Ganin Samir ya fito riƙe da hannun Rahima yasa suka fara wannan ya taɓa wannan, su suna nuna mai ya Samir da idanu. Duk yana kallon ta yanda suke murmushi ciki ciki har suka ƙaraso falo suka zauna, murmushi suka yi. Fadila ta kawo musu abincin su, duk aka yi shiru aka shiga cin abinci. Ba su bar gidan ba sai bayan sallar isha'i. Shi ma ko da suka je yi ma Ummi sallama, kada Rahima ta yi wannan karan ba ta kuka ba, sai ta baki da ta yi ta ce, "Ni ma na kusan barin muku gidan gobe gobe wannan ma to be freezes." So Nuru suka haɗa mai akwatunan ta tas a motar, some a wasu kuma a bayan motar. Har suka karasa gida bata ce mai ofan ba. Fakin ya suka fito ya buɗe musu ƙofa suka shiga. A falo ta bar shi yana kulle ƙofa, ta yi sama abinta. Binta da kallo yayi sosai, ya ga canji tattare da ita yau. Masifa da rigima ya ga tana ji sosai. Bai kawo komai a ran shi ba sai mood swings. An ce menstruation na saka mood swings, sai sa bai wani ji wani iri ba. Ya ƙarasa kulle ƙofar, dama wutan falon a kashe yake already, hakan yasa yayi sama shi ma. Ɗakin ta shiga ta buɗe, bayi ta shiga tana mamaki ganin pad ɗinta ko one single drop of blood babu. To period ɗinta ya koma 3 days ne yanzu. Ta tambayi kanta, wanka dai sai ta yanke shawara in har ta tashi da safe ta ga babu any blood za ta yi wanka abinta. Dan Siddiƙa ta faɗa mata yin wanka da wuri yana da kyau. In kai ignorance kar ki yi da wuri, duk sallolin baka yi ba daga lokacin da jinin ya ɗauke suna kanka. Sai ka biyo. Fitowa ta yi ɗaure da tawul, ta ɗauko ta 'yar doguwar riga na bacci mai kama da sweater. Dan sanyi sanyin ta ji tana ji, ta koma kan gado ta kwanta a hankali ta rufe da bargo tare da kankame filo tana tunanin gobe ne fa. Murmushi ta ita kadai a hankali ta ce, "Allah ya kawo ki lafiya momi ma." Amin. Ta sake sakin murmushi tana tunane tunane yanda za su yi ita da momi. A haka bacci ya awon gaba da ita. Yau ya ɗan makara saboda kwana da yayi yana ciwon kai. Wuraren 5:30 na safiya ya tashi a guje ya shiga bayi yayi wanka. Dan kullum kafin ya fita asubahi sai yayi wanka. Shi kawai mutum ne da yana so duk lokacin da zai gaida Allah ya zamto ya tsaftace kanshi yana kamshi sosai. Fitowa ya shirya cikin wata brown jallabiya, ya feshe kanshi da turare, sannan ya fito daga ɗakin yana kallon ƙofar ɗakin Rahima. Hakan nan ya sami kanshi da yin hanyar ɗakin. Buɗe ƙofar yayi a hankali tare da yin yar gajeren sallama. To his first ever greatest surprise, Rahima ya gani zaune kan dadduma tana sallah, ba ma ta idar ba. Wani irin bala'in burge shi ta yi to the extent sai ya ji kamar ya je mata kyautan kuɗi. Wani murmushi ya saki ya juya da sauri ya fice jin ana sallame sallah, sai farin ciki yake ganin Rahima na sallah da kanta. Bai san cewa kasa bacci ta yi ba tana fargaban zuwan momi. Ganin still babu ko digon period ya sa ta je ta yi wanka abinta. Ta hau kan dadduma da kanta tana sallah ko Allah ya ba su nasarar escaping daga gidan mugun nan. Wuraren tun 7 Samir ya shigo gidan, a hankali yake tafiya saboda ji yayi ciwon kan nashi yayi tsanani. A fridge ɗin dining ya tsaya ya buɗe Farm Fresh yogurt ya ɗauko, ya ma kasa shiga kicin ya ɗauki cup ya wuce sama. A hankali ya ijiye Farm Fresh yogurt ɗin akan center table ɗin falon. Saman ya kwanta kan dogon kujeran wajen yana ɗan lumshe ido. Da wuya yake ciwo but duk in zai yi ciwo na mugun jijjiga shi. Jin kan na masifan sarawa ya sa ya tashi yana wuce tare da ɗan girgiza kan kamar turarin ya rage ciwon kan. Cike da dauriya ya miƙa hannun shi ya ɗauko Farm Fresh ɗin ya buɗe yana ya ɗan jijjiga ya kafa a baki ya sha sosai, sannan ya ajiye ya sake kwanciya. Ko minti 3 bai ɗauka ba wani bacci ya sake yin awon gaba da shi. Misalin 7:40 momi ta iso gida, kasancewa Abba ya yi tafiya jiya zuwa Kaduna, duk da yau zai dawo ya bata damar fitowa daga gidan da wuri. Motoci biyu ne nata a gaba sai wani a bayan nata da ya fakin a bakin layin. Har ƙofar gidan momi tai tana addu'a Allah ya sa Samir bai ce ma sojojin shi kar a sake barin ta ta shigo gidan shi ba. Dan that the only thing da ta san can ruin her plan today. Yau ta zo ne a mugun shiri. Fakin motar ta yi ta fito tana sanye da wata doguwar riga atamfa brown, ta ci gold a kunne da abin hannu, ta ɗan yafa wani mayafi, hannunta riƙe da wata haɗaɗɗiyar jaka na Gucci original. Knocking ta yi wearing a smile. Da sauri daga ɗaya daga cikin sojin ya buɗe ƙofar ya fito. Kallo ɗaya ma momi ya gane ta ce, "You madam, what are you doing here again?" Cikin ɗan murmushi ta ce, "I come to see my son-in-law and my daughter. Do you have a problem with that? Or did my son-in-law say you guys should not let me in?" Da sauri sojan ya ce, "No, he did not say anything like that, but I always make sure I handle everything that can make sir lose his temper, cause his angry issue ma. Our work here is no angel security and to make sure no harm come to you. So with all due respect ma, kindly go back to where you are coming from." Da sauri mami ta ce, "Are you for real?" Sai kuma ta haɗe fuska ta ce, "I and Samir are family. We can no longer have issue in peace again because I'm my son-in-law and Had an issue the last time I was here? Is that a good respect to stop me from going inside my children's house? My friend, get out of the way ko sai na zuba maka mari. Mommy ta daure fuska a inda mommy ta dole ta cika ido, hakan yasa ya matsa mata gefe a hankali tare da buɗe mata ƙofa. Shiga ta yi tana ƙoƙarin ciro wayanta da jaka kamar wacce aka kira, sannan ta ciro ta shiga da tafiya tana dannawa ta dialing wata number. Ana ɗauka ta ce, "Get ready, I'm in. Any moment from now zan turo waje har zuwa main road inda kuke. Get ready ku ɗauke ta. The first thing da za ku fara yi is ku kai ta waje. All the four of you should rape her, sannan ku tattara ta ku je ku yarcen wata uwa duniya. I am clear?" Amsa ta suka yi ta katse wayar tana ɗan kallon gefenta, sannan ta wuce ta ƙara sa ta buɗe ƙofar falon su a hankali. Bata yi sallama ba sannan ta shiga ta maida ƙofar ta rufe. Tana kalle kallon falon, ganin babu kowa ya sa ta shiga hawa stairs a hankali, ko sawun tafiyan ta baka ji. Tana hawa saman ta hango Samir kwance kan kujerar falon saman yana bacci sosai dan yayi nisa a cikin baccin. Nuwawa faɗuwan ta gaba yayi a hankali ta kneel down gudun kar ya buɗe ido ya ganta. Ta shiga rarrafa har zuwa ƙofar ɗakin Rahima. A wani irin hankali ta buɗe ƙofar daga tsugunne ba tare da ta bari ƙofar ta ƙara ba. Rahima da ke zaune kan gado riƙe da cup da ta haɗo tea ta sha ta buɗe idanu ganin Momi a tsugunne. Da sauri Momi ta sa yatsanta kan lips alamun ta shiru, sannan ta shigo ta mai da ƙofar ta rufe. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.